Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Asalina kashi na 30. Su Momi Kano sun iso ashe? Ya tambaye ta yana kafe ta da ido. Bata fuska ta yi ta ce, "Eh to me nawa da isowarsu Haisam? Kana ganin daga na tafi musu barka da zuwa shine wata mata mai kalar talauci wacce suke kira da uwar ita yarinyar da aka laƙa maka ta ci min mutunci baka gani ba." A gaban idon Jamila da Hajiya, amma babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da ita. Buɗe ido ya yi alamar mamaki ya ce, "Momi, Maman Humaira kike nufi? Tana gidan nan?" Taɓe baki ta yi ta ce, "A yanda suka ce wai, kuma ƙanwar Jamila ce. Kai ka ji fa. Haisam, anya yarinyar nan tana da asali kuwa? Amma na ga ita Jamila kamar bata damu da wannan haɗin da aka yi maka ba. Haba, ina kai ina wannan koɗaɗɗiyar yarinyar, ko da na san kyanta ne ya ruɗe ka. Amma fa wallahi sam ba ku dace ba." Girgiza kai kawai Haisam ya yi. Wato dai Momi ba za ta canja ba. Kin ga Momi, ki kwantar da hankalinki. Ni da zuciya ɗaya na aure ta, na tabbatar Allah ne zai sanya alkhairi a rayuwar aurenmu. Ban damu da wani abu nata ba, tunda har su Daddy suka amince, to na tabbata tana da asali. Kin san dai ba za su yi min zaɓin da bai dace ba. Cike da hasala Momi ta ce, "Wai baka jin Hausa ne? Ko me na faɗa maka? Wai baka jin Hausa ne ko me? Na faɗa maka ba 'yar uwar Hajiya ba ce, amma na sani ba za ka yarda da maganata ba. Za ka iya samun Rumaisa ai, na san ka fi yarda da ita. A gabanta komai ya faru. Hajiya bata ma san kan zancen ba, ko da yake kai ne munafikin, domin Rumaisa ta ce yarinyar da bakinta ta faɗa sato ta kayi. Ni na rasa me kake so ka maida ni. Anya Haisam babu wani ƙullalliya da kake shirya mini?" Zai yi magana kenan wayar shi ta yi ƙara, yana ɗagawa Daddy ya sanar da shi kar ya fita ko ina, akwai zaman da za su yi idan sun fito sallar la'asar. Cike da ladabi ya amsa. Kafe shi da ido ta yi ta ce, "Menene kuma?" Faɗa mata ya cikin rashin damuwa ta ce, "Kwa ji da munafuncin ku. Ni dai yanzu ban da damuwa akan aurenka saboda Nafisa ta ce ta fasa aurenka. Sai dai ina maka jajen rashin samun wayayyiyar mace kamar ta. Za ka iya tafiya." Bai ce da ita komai ba ya fita. Bayan su Umma sun koma ɗaki, Humaira ta saka ta a gaba tana kallon ta. Ta ɗauki tsawon lokaci tukunna ta ce, "Umma, menene alaƙar mu da ya Haisam? Na ji kin ce ni ɗin ƙanwar shi ce. Hakan yana nufin ke ‘yar uwar su Daddy ce? To idan haka ne, me yasa Hajiya bata gane ki ba? Don Allah Umma ki faɗa mini, shi ma lokacin da ya ɗauko ni abin da ya sanar da ni kenan akan shi ɗin yayana ne kuma ba zai cutar da ni ba." Sai da Umma ta ja numfashi tukunna ta ce, "Humaira, shi zumunci ai ba ta ɓangaren uwa kawai yake ba, kuma na faɗi haka ne saboda ba zan iya jure rashin mutuncin matar gidan nan ba. Ke dai ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai zo ƙarshe." Ana fitowa daga masallaci kuwa su Daddy suka bayyana falon Hajiya don jin buƙatar ta ta son tattaunawa. Dukansu suna zaune a wurin har da shi Muhsin. Shiru ne ya biyo baya, sai hakan ya baiwa Daddy mamaki. Ganin Hajiya ta buƙaci ganin su, gashi kuma ta ƙi cewa komai. "Hajiya, mun fito cikin gari sai muka samu saƙonki akan mu dawo. Allah dai ya sa lafiya." "Ina fa lafiya Madu? Ni dai Allah ya sa ba halin matarka ba ne Haisam ya ɗauko. A to, a ce wai kamar sa har ya san ya sato 'yar mutane. Ya raina min hankali har in tsaya masa sai da kuka aura masa ita, to wallahi ba zan yarda na cuci yarinya ba, sai an raba auren nan." Subhanallahi, Abba ya faɗa tare da cewa, "Hajiya, ki mana bayani yadda za mu fahimta, amma ki daina maganar raba auren, kin ga sai zumuncin ku ya lalace tunda kin ce yarinyar nan jikar ki ce. Kaga Yusuf, ni fa yaudara na ɗan ku yayi, ya ce yarinyar ba ta da kowa, na ce muku jikata ce, shi so yake ya aure ta, ashe munafikin sato ta yayi. Ke Jamila, kirawo matan nan su ji bayanin komai a bakinta." Babu musu kuwa Hajiya Jamila ta kirawo su Umma. Ba su wani ɗauki lokaci ba suka bayyana a falon. Wuri ta samu daga gefe suka zauna ita da 'ya'yanta. Da kallo su Daddy suka bi ta, ganin shi dai Abba mamaki ne ya kama shi. To wannan ita ce matar da ya taimakawa take zaune a gidan shi? Bai yi magana ba dai ya jira don jin me take tafe da shi.
Ka ganta nan Madu, ita ce dai uwar Humaira. Duk da tana ƙanwar matarka, ni ba zan lamunci rashin adalci ba. Saboda haka za a raba auren nan, yarinya ta samu wanda take so. Da sauri Umma ta ce, a'a Hajiya, maganar raba aure ai bata taso ba. Haissam yana da ikon aurawa Humaira duk wanda yake so, balantana kuma kanshi. Da kallon mamaki suka bi ta. Bata damu da hakan ba ta ce, Humaira 'yarku ce duniya da lahira. Ku ne kuke da haƙƙin zaɓa mata miji. Kai Alhaji Muhammad, kai ne mahaifin Humaira. Faɗar hakan ya yi daidai da shigowar Momi. Da sauri ta ƙaraso tare da faɗin, wani zancen banza nake ji hakan? Kin ga malama, idan taimako kike nema ai ba sai kin yi wannan laƙe-laƙen ba. Shi Alhaji bai da wasu 'ya'ya sai Ruƙayya da Hafsa. Ko kallon inda take Umma bata yi ba ta ce, Alhaji, Humaira 'yarka ce. Alhaji bai da wasu 'ya'ya sai Rumaisa da Hafsa. Ko kallon inda take Umma bata yi ba ta ce, Alhaji, Humaira 'yarka ce ta cikinka da kuka haifa ta sunna, ka dube ta da kyau. Da wa take yi maka kama? Attention ɗin kowa akan Humaira ya dawo, ita kam ta ma kasa motsi. Kin ga baiwar Allah, don Allah kar ki kawo min yamutsi a cikin gida. Ta yaya 'yarki za ta zamo 'yata bayan ni ban ma taɓa ganin ki ba? Tabbas baka san ni ba, amma ni na san ka, kuma wallahi Humaira 'yarka ce saboda ba ni ce mahaifiyarta ba. Wani irin shock ya kama Humaira. Shin me Umma take yi haka ne? Ko dai bata hayyacinta ne? Murmushi ta yi ta ce, Laila matarka ta da ita ce mahaifiyar Humaira. Na san kamanninta ma za su tabbatar maka hakan. Ni ce dai wacce ta raini Humaira. Da ƙarfi Humaira ta ce, a'a Umma, kar ki faɗi hakan. Wallahi ke ce. Na sani, me yasa za ki gaya musu hakan? Kar ki sa zuciyata ta shiga ruɗani akan soyuwar uwa mafi inganci a gare ni. Na sani Umma na bata damu da abun duniya ba. Me yasa yanzu za ki faɗi hakan bayan kin ce mahaifinmu yana Kano? Ko da shi ne ya ce ni ba 'yarsa ba ce, haka ba zai zamo dalilin da za ki laƙaba wa wani ba. Yau ɗin nan za mu bar gidan nan Umma, gara mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka saba. Umma, gara mu ci gaba da rayuwa a yanda muka saba. Don Allah ki daina irin wannan zancen. Hawaye masu zafi Umma ta share ta ce, Humaira, Ummanki tana nan kamar yadda kika santa. Kuɗi ba za su siye imaninta ba. Yau Allah ya nufa zan isar da amanar da na ɗauka shekaru 17 da suka shuɗe. Na bar komai nawa ne saboda ke hannun Ummata. Na bar komai nawa ne saboda ke. Kama hannun Umman ta yi ta kai ta har inda Daddy yake ta ce, wannan ita ce amanar da na ɗauka. Cewa zan sada Humaira ga mahaifanta a lokacin da na san babu wanda ya isa ya cutar da ita. Wannan 'yarka ce Laila ta haifa maka. Za ka iya nemo ta domin jin ƙarin bayani. Ni zan wuce. Kama hannun Fadila ta yi da take kuka ta nufi hanyar fita. Hajiya Jamila ta riƙe ta, ba za ki tafi ba Habiba, ki mana bayanin da za mu fahimta. Tabbas na yarda da ke. Kowa ya kalli yarinyar nan matuƙar ya san Laila, to babu tambaya ya san 'yarta ce. Amma ta ya hakan ta faru? Ƙarya kuke yi munafukai, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ku ga bayana ba. Na san duk wannan makircin Jamila ne. Wallahi ba 'yar mijina ba ce, matar da ta fita babu ciki, sai dai idan can ta yi yawon iskancinta shine za a kawo a ce 'yar Alhaji ce, kuma hakan ba zai yiwu ba. Yau ɗin nan za ku bar gidan nan ke da matsiyaciyar 'yarki. Wai to ina ma kika ganta? Ina ce Laila ba 'yar ƙasar nan ba ce. Tsawar da Daddy ya yi mata ne ya saka ta shiga hankalinta ta ce, baiwar Allah, ki zauna ki mana bayani, a ina kika san Laila? Asali na ni 'yar Zaria ce, mu uku ne ga iyayena, ni ce ƙarama, biyun duka maza ne. Hakan ne ya saka nake samun gata ta ko'ina. Duk da gatan da nake samu, hakan baya hana idan na yi ba daidai ba mahaifina ya nuna mini ɓacin ransa. Kasancewar shi irin mutanen ne da ba sa ɗaukar wasa. Tunda na tashi da sha'awar karatu a raina, musamman yanda na ga yayyena sun yi karatu mai zurfi. Sai dai mahaifina ya ce ba zai bar ni na yi karatu a gaban shi ba, sai dai na fitar da miji na yi aure. Idan mijin yana da ra'ayi sai in yi karatun a can, babu yanda yayuna ba su yi da shi ba. Amma sam ya ƙi, ni kuma na kafe akan ba zan yi aure ba sai dai karatu. Shekara ta 5 da kammala secondary school, amma na ƙi na yi aure, ba wai saboda ban da manema ba, sai don son cika burina na karatu. Ganin da mahaifina ya yi dai da gaske nake yi ba zan yi aure ba ne ya saka shi amincewa aka tafi da ni na yi karatu sosai. Sosai na yi murnar hakan. Yayana ne ya nemo mini gurbin karatu a Maiduguri, wato Unimaid. Kowa yana faɗin Garin ya yi nisa, amma ni sam ban damu ba. Burina dai na zama cikakkiyar 'yar jarida, shi yasa ya sama mini mass comm. Mahaifiyata fatan alkhairi kawai ta yi mini. Cikin ikon Allah aka haɗa mini komai na tafi. Na tafi makaranta. Yayana Usman shi ne ya kai ni har Maiduguri. Lokacin da ya kai ni gun wani malami abokin shi da yake lecturing a school ɗin. A nan ya haɗa ni da Laila, duk da Laila 'yar Maiduguri ce, amma takan zauna a hostel idan ta ga dama. Haka na fara karatu cikin kwanciyar hankali, yayin da shaƙuwa sosai ta shiga tsakanina da Laila. Wani lokaci har nakan tafi gidansu na yi weekend, bana zuwa gida sai ƙarshen shekara. Lokacin da na shiga shekara ta huɗu a school ɗin, lokacin ne Laila ta kammala nata karatun, inda ta karanta biochemistry. Wata rana da ba zan manta da ita ba ita ce zuwan Laila da take shaida mini cewa aure za ta yi, sai dai iyayenta sun ƙi amincewa da zaɓinta saboda ya kasance Bahaushe ne, kuma al'adar Shuwa ba sa auren bare. Ba tare da damuwar komai ba na ce mata ta haƙura da shi tunda iyayenta ba sa so. A nan ne take shaida mini cewar ita fa ba za ta haƙura ba tunda al'ada ba addini ba ce. An sha gwagwarmaya sosai kafin mahaifinta ya amince da aurenta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi bikin Laila. Ta so na biyo ta lokacin da za a kawo ta Kaduna, sai dai lokacin muna shirin exam, amma na mata alƙawarin cewa zan zo tunda Kaduna garina ne. Ta yi murna sosai da ta ji cewar ba mu da nisa. Ban san wa ta aura ba, kawai abin da na sani sunan shi Muhammad. Yanda ta faɗa mini, yana da mata da 'ya ɗaya. Ko da Laila ta yi aure ban daina zuwa gidansu ba, kasancewar mun yi sabo sosai da 'yan uwanta. Kullum mamanta cewa take yi, don Allah idan na kammala karatu na dinga zuwa ziyartar Laila. Haka nake mata alƙawarin zan je. Wata ranar weekend na zo gidansu misalin ƙarfe 9 na dare, muna hira ni da ƙannenta, sai ganin Laila muka yi babu komai a hannunta. Sai da muka ji tsoron ganinta. Faɗawa ta yi jikina tana kuka, kafin na yi magana har mahaifiyarta ta shigo. Ashe ƙanwarta har ta tafi ta sanar da ita zuwan Laila. Dukkanmu shiru muka yi muna saurarar kukan da take yi, sai faɗi take, "Ahmad ya yaudare ni. Ganin da na yi ba abun da ya shafe ni ba ne ya saka ni musu sai da safe akan zan wuce hostel." Kasancewar a GRA suke, babu nisa tsakaninsu da makaranta, haka na bar su cikin jimami. Ban sake zuwa gidan su Laila ba sai bayan sati ɗaya. Ko da na tafi a ɗaki na same ta, kana ganin ta ka san tana cikin damuwa. Cike da tausayawa na ce, "Laila, baki da lafiya ne?" Yunƙurawa ta yi ta ɗan zauna, kallona ta yi ta ce, "Lallai idan ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba. Na bi son zuciya na auri Bahaushe. Me yasa baki faɗa mini haka halin mazan ku yake ba? Lokacin da mahaifina ya nuna mini hakan ban yarda ba, saboda ni a ganina bai zauna da su ba, ta ya zai san ba su da amana? Ahmad ya sake ni." Cike da firgici na ce, "Saki fa kika ce, Laila? Ni kam me kika yi masa?" Girgiza min kai kawai ta yi ta ce, "Yanzu ba sakin ba ne tashin hankali na, cikin da yake jikina. Ina ɗauke da cikin shi har na tsawon wata 3." Ɗaga hannu na yi sama ina hamdala. Sakin baki ta yi cike da mamaki ta ce, "Ina ga baki san tashin hankalin da yake gabana ba ne. Lokacin da aka sanar da Abba na maganar sakin, kin san me ya fara tambaya? Cewa yayi fatan dai ban zo masa da ciki ba, saboda ba zai raini ɗan Ahmad a gidan nan ba. Yanzu gobe ya ce mu tafi asibiti, matuƙar ina da ciki to daga can a zubar da shi. Dama abin da yake gudar mini kenan. Amma na nace akan sai na auri Bahaushe." Kin ga Laila, ita fa ƙaddara idan Allah ya saukar wa bawa bai isa ya tsallake ba, ko da Shuwa kika aura, tunda Allah ya ƙaddara miki zawarci dole za ki yi. Ban san me yasa kuke kallon Bahaushen mutum a mayaudari ba. Shin shi ƙabilar naku ba sa sakin mata ne? Shi fa aure da kike gani rai ne da shi, kuma idan kwanan shi ya ƙare dole za a rabu. Ni ban baki shawarar zubar da cikin nan ba. Shin kin tabbata za ki sake samun wani idan kin zubar da wannan? Ina so ki jajirce kamar yadda kika yi lokacin da za ki auri Ahmad. Komai zai faru kar ki zubar da cikin nan. Baki san ko shi kaɗai ba ne zai taimake ki a nan gaba. Wallahi kin ganni nan, ko cikin shege na yi sai na haife shi, balantana kuma mai uba. Shiru Laila ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Daga bisani ta ce, "Habiba, Ni na san waye mahaifina, wallahi ba zai taɓa karɓar cikin nan ba. Shin Laila, kina son cikin ko ba kya so? Tambayar da na yi mata kenan. Hawaye na ga suna zubowa daga idonta. Cikin kuka ta ce, "Duk da Ahmad ya yaudare ni, hakan ba zai hana na so abin da yake cikina ba. Ni ma ina fatan na haife shi, sai dai ban da zarafin yin hakan." Katse ta tayi da faɗin, "Kar ku tafi asibitin gobe, ku jira ni. Ke dai ki yi addu'a, insha Allah za ki haife shi." Haka kuwa aka yi. Tun da safe na zo gidansu muka tafi asibiti. Na yi ƙoƙarin yadda zan keɓance da likitar, amma na kasa. Haka aka tura Laila lab. Ina ganin haka sai na bi bayanta. Dakatar da ita na yi, na amshi request form ɗin na shiga. Haka aka duba jini, aka ɗibi jini na, muka zauna jiran result. Ita dai kallo na kawai take yi. Bayan wani lokaci aka ba mu sakamako. Bata na yi, na ce ta kai wa likitar. Buɗewa ta yi, tana ganin result ɗin negative ta kalle ni cike da tsoro ta ce, "Idan cikin ya girma fa?" "Kar ki damu, ki bari mu gama da wannan." Haka Laila ta kai result negative. Sosai abbanta ya ji daɗin sakamakon. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba. Ma'assalam.